Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne yau, insha Allah za mu yi magana ne akan yadda zaka dawo da account ɗinka na Facebook wanda aka sace maka. Mutane da yawa suna yawan tambaya ta akan an sace musu Facebook account, an sace musu Facebook account, wani ya musu hacking na Facebook account. Mutane da dama suna tambaya ta akan ya za ka dawo da shi. To kafin ka dawo da Facebook account ɗinka ko kuma ka yi request domin ka dawo da shi, dole ne kasance kana da lambar waya da ka buɗe wannan Facebook account ɗin, domin da ita ne kawai wato su kamfanin Facebook za su tabbatar da cewa wannan account ɗinka ne, wanda za su tura da code zuwa cikin wannan number. Idan ya kasance cewa baka da wannan number wayar ko kuma wayar ta ka sace maka ita aka yi layi, wato ma'ana ka yi losing ɗin layin da ka buɗe Facebook account ɗinka, to gaskiya abu ne mawuyaci Facebook account ɗinka ya dawo. To akwai buƙatar ya zama na cewa wato ka san password na wannan wato Facebook account ɗin naka. Ko da ce baka san password ba, ya zama da cewa wannan lambar waya da ka buɗe da ita ya zama da cewa akwai ta a hannunka. Da haka, domin ganin yadda za ka yi ka da Facebook account ɗinka da ka rasa, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya taimaka ya share zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. To idan kana so ka yi wannan aiki, za ka shiga wato Chrome browser na wayarka, wato browser, Chrome browser kenan, nan gurin kenan. To idan ka danna ta, za ka zo nan wajen, wato wajen za ka danna wajen nema, wato search. Aka yi searching ɗin wato Facebook. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wato Facebook account hack recovery, Facebook account hack recovery, sai ka danna shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan wanda zaka shiga, gashi nan wanda zaka shiga nan gurin shine zaka shiga report wato compress wato account wannan Facebook. To wannan rubutun wannan shi zaka shiga wannan, kamar yadda kuke gani gashi nan a farko. Idan ma ba a farko ya zo maka ba, zaka yi ƙasa ne. Idan ka ga wannan rubutun, to shi zaka shiga. Ka tabbatar da cewa shi ka shiga, kar ka shiga wani website na ƙasa nan ka je ka saka login naka. To ka tabbatar da cewa nan gurin shi ka shiga, sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi, zai ɗan yi loading, to sai zai wuce da kai nan gurin. Gashi nan, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce wato report compromise account. To sai ka zo nan gurin, sai ka danna my account is compromise, ma'ana kana da doubt akan account ɗinka. To kamar yadda kuke gani, idan ya nuno ka nan gurin, to kaga kenan wato idan ya kasance cewa an yi hacking nasa, to dole sai ka zo ko dai kai login ko kuma kai find your account. To inda aka rubuta nan find your account, sai ka zo ka danna shi kamar haka. To idan ka zo nan gurin, za su ce maka enter your mobile number, ma'ana lambar da ka buɗe wannan account ɗin naka, sai ka zo ka rubuta ta a nan gurin. Lambar wayar ka tabbatar da cewa tana cikin layinka, domin za su tura da code ta wannan lambar wayar. To sai ka zo ka zaɓi wace lambar waya ce ka buɗe wannan account ɗin da ita. Misali a ce misali lambar waya, misali ga kamar lambar waya da zan gwada ita yanzu, sai ka danna wajen search misali. Idan ka danna wajen search, sai ka jira shi domin ya wuce. To kamar yadda kuke gani, idan kai searching, idan misali suka nuno maka cewar sai ka saka password, to idan ka san password ɗin naka, sai ka yi amfani da wannan password sai ka saka a nan gurin. Idan kuma baka san password ɗin naka ba, sai ka danna try another way. Kamar yadda kuke gani, to idan ka danna try another way, za su nuna maka cewa ga wato za su tura da code zuwa wannan number wadda ka faɗa. Ko kuma idan kuma kana da login, wato login password, sai ka yi amfani da shi domin ka saka. To idan kuma baka da shi, sai ka yi amfani da text message, wato code da su turo a wannan number wayar. To sai ka zo ka danna nan gurin continue. Idan kuma ba kai ba ne ba, ma'ana ba account naka ba ne, sai ka ce ba account ɗinka ba ne. To yanzu a nan gurin za su turo da wannan code ɗin guda shida, sai ka saka su a nan gurin. Yawa, kamar yadda kuke gani, wannan shi ita ce code ɗin da suka turo a layin da na yi amfani da shi. To misali sai ka zo ka danna continue. To gashi nan yanzu a nan gurin ka danna continue, to za su buƙaci wato kai creating na new password, ma'ana domin kai disable ɗin wancan password ɗin naka, sai ka zo kai creating new password wanda za ka yi amfani da shi, wato domin ka dinga amfani da Facebook ɗinka lami lafiya lau. Sai ka saka strong password. Babban dalilin da yasa ake sace Facebook account ɗin mutane hanyoyi ne da dama.
Akwai hanyar da abin shi hakan da zai sace maka Facebook account naka, dole sai ya samu wata dama sannan zai samu damar wasa sace wannan account ɗin. Saboda wasu a cikin ku suna ganganci wajen saka wato lambar wayarsu a matsayin password nasu. A lokacin da haka ya samu lambar wayarka, abin da zai fara yi shine zai gwada lambar wayarka a matsayin password, sannan zai gwada username ɗinka a matsayin password, sannan zai samu mutual friend ɗinka wanda kake chatting da su sosai da sosai, zai dinga gwada lambobin wayarsu domin idan suka ci sa'a kawai shikenan. Idan ka saka lambar wayarka a matsayin password ko kuma farkon lambar wayarka ko ƙarshen lambar wayarka, to da wannan suka fi amfani domin su yi hacking na account ɗinka, ba wani abu ba. Dole dole sai sun samu wata makama sannan za su yi hacking na Facebook account ɗinku. Sannan kuma wani kuma zai kasance cewar ya sai da wayarsa, to akwai Facebook account ɗinsa a kai, sai ka dinga ganin wato ana maka wato posting a cikin account ɗinka wato wannan randomly ba tare da izininka ba. To ya kasance cewa idan zaka sai da wayarka, ya kasance cewa ka yi login out na wato Facebook account ɗinka, ya zama da cewa babu shi a kai, domin idan yana wancan wayar kaga ku biyu za ku dinga amfani da shi, za ka iya ganin an canza ma profile picture ko wani abu makamancin haka. To kaga nan da zarar kawai ka canza password, wanda ni already bana son ce ba sai na canza password ɗin ba, to za ka zo kai wannan hanyar in dai kana da lambar wayar, sannan kuma ba a daɗe da sace Facebook account ɗin ba, domin idan ya daɗe za ta iya kasancewa sun canza lambar waya. To kaga ba za ka samu dama domin ka yi claiming na account ɗinka ba. Amma insha Allah muna fata an ka bi wannan hanya za ka samu damar samun Facebook account ɗinka. Sannan kuma sai hanya ta biyu wadda ita kuma sannan hanya ta biyu wadda ita ma zan nuna muku ita ce, yanzu idan misali ka yo nan sama ga wajen Facebook, misali idan ka zo wajen Facebook ɗin nan, misali bara in shiga Facebook ɗina. Idan na shiga Facebook ɗina, zan zo nan gurin kamar yadda kuke gani, bara sai in dawo nan wajen alamar ɗigo-ɗigon nan guda uku nan gurin kenan, sai in zo in danna shi kamar haka. Idan ka danna shi, sai ka yo nan ƙasa wajen da aka rubuta wato setting kenan, nan gurin kenan, sai ka zo ka shiga setting. Idan ka shiga setting, akwai personal information, sannan akwai wato, to za ka yo nan ƙasa dai, za ka yo ƙasa sai ka shiga wajen security and login nan gurin kenan. Idan ka shiga inda aka rubuta security and login, to idan ka zo nan gurin za ka samu cewa ga account, wato kamar yadda kuke gani ga wayoyi, wato gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan login ɗin account ɗina a wayoyi guda biyu kawai yake. Abin da yasa na nuna muku wannan, ko da ce ka sai da wayarka, to sai ya zama na cewa wato kana so kai login out na wato account ɗin naka, ka sai da wayarka, to amma ka manta ba kai log out ba, to a nan gurin za ka yi log out. Idan ka sai da wayar taka misali baka manta ba kai log out ba, ka sai wata, to za ka ga login, duk wani login ɗin Facebook account ɗinka a nan gurin, wanda idan duk login ɗin da kake so ka cire, idan kana so, idan misali a ce wannan waya ita ce wanda ba taka ba, zaka danna wannan alamar ɗigo-ɗigon guda uku, sai ka danna saka ma haka. To a nan gurin zaka ce za su ce maka, to a nan gurin bayan ka danna alamar ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka zo nan gurin inda aka rubuta log out. Yawwa, sai ka yi nan inda aka rubuta log out, ko sai ka danna log out. To ko kai tsaye da zarar ka danna, kawai za ka yi login out daga wayan, za ka sauke login ɗin kwata-kwata daga wancan wayar, ya zama da cewar ba zai iya shiga ba. Ko da ya ce ya danna zai shiga, za su nuna mai sa password, to kuma ka san bai san password ba. Yawwa, sannan kuma sai yadda za ka kare Facebook account ɗinka, yadda idan dai har kai wannan, babu wani haka da ya isa ya sace maka Facebook account ɗinka. In dai kai wannan, ba wani haka wanda ya isa ya sace maka Facebook account ɗinka, domin dole dole sai dai su amfani da password da kuma number waya. To idan kai wannan hanyar, ko da a ce wato ya samu password naka sannan kuma da lambar wayarka, ma'ana ya samu login information naka, to ba zai samu dama domin ya sace wannan Facebook account ɗin naka ba. Abin da za ka yi shine, a nan gurin da aka rubuta use two factor authentication, to a nan gurin sai ka zo ka danna shi kamar haka. To a nan gurin za ka iya by using app. To a nan za ka iya amfani da by using app. To misali idan baka so ka yi using app, kana so a turo maka a text message, sai ka zo danna wajen use text message.
To a nan gurin, kamar yadda kuke gani, za ka ga ga lambobin wayoyi nan da dama. To sai ka zaɓi lambar waya da kake amfani da ita. Sannan kuma ya zama da cewar Facebook ɗinka ka cire gaba ɗaya duk wata lambobi, ya zama da cewar da lamba guda ɗaya kake amfani, domin idan kana amfani da lambobi da yawa za a samu matsala. To a nan gurin sai ka zaɓi lambar wayar da kake so ka yi amfani da ita. To sai ka danna inda aka rubuta "continue". To a nan gurin, kamar yadda kuke gani, za su ce wato ka rubuta password naka domin su tabbatar da cewa eh, kai ne kake ƙoƙarin domin ka yi kunna wannan abun, ya zama da cewa ba wani ne ya ɗauki lambar wayarka yake so ya yi ba. Kamar yadda kuke gani, ga password ɗina nan na saka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya wuce. To a nan gurin za su ce wato ka saka confirmation code wanda suka turo maka. To idan ka saka, so sai ka zo kai continue. Kamar yadda kuke gani, idan suka turo maka, za ka gan za ka je ka duba wajen wato message ne, za ka ga wannan lambobin wanda za su turo maka a layin da ka buɗe wato shi wannan Facebook naka. To gashi, kamar yadda kuke gani, sun ce wato "two factors authentication is on". Gashi nan already kamar ka riga da ka kunna shi. To in dai kai wannan, dole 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 ne sai an turo da code sannan za a yi login da wato Facebook naka. Ko da ce mutum ya samu lambar wayarka da password naka, ba zai samu damar yin login ba. Dole dole sai idan ya samu layinka, domin dole dole sai an turo da wannan lamba ta cikin layin. Sannan kuma akwai recovery code wanda za ka yi amfani da su, domin idan ka danna wajen da aka rubuta recovery code, wato to idan ka danna za ka samu code ne, za su baka code wanda za ka adana su, wanda za ka yi amfani da wannan code ɗin wajen dawo da account ɗinka, ko da a ce baka da wato kamar yadda wato YouTube channel wanda suke da recovery code, to su ma za ka yi amfani da recovery code domin ka samu wannan code ɗin ka dinga amfani da su ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma akwai wato abu na gaba wanda shine shi kuma za a dinga, sai kuma wannan shine wanda shine na gaba, wato shine wannan wanda aka rubuta "get alert about unrecognized login". Da zarar wani yayi login wanda ba kai ba, ko da a ce ma kai ne kai login din, za su nuna maka cewar ga wani nan yayi login da account ɗinka, ko kuma ana ƙoƙarin yin login. Ma'ana za a yi maka wato text message, za a turo maka a notification, sannan za a turo maka a email ɗinka domin ka je wato ka gani, domin kai sauri ka je ka canza password ko wani abu makamancin haka. To a nan gurin zaka zo ka saka email ɗinka ne, sannan kuma da edit notification, sai ka kunna shi. Ya zama na cewa ka kunna su gaba ɗaya, wanda da zarar an samu wani unrecognized login, kai tsaye za a turo maka ta wayarka, wanda za ka samu dama domin ka je ka gyara wannan matsalar da take shirin faruwa. Ina fata kun fuskanci wannan bidiyo, sannan ka gane wannan bidiyon. Sannan da Allah, idan ka kalli wannan bidiyon, ka taimaka ka share zuwa ƴan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Sannan idan ka manta, idan kai farkon zuwa ne wannan channel, ka manta baka danna alamar nan ta subscribe ba, ka daure ka danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Ta haka zai a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai zai sanar da kai. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.